Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala Muhammad wa ali Muhammad. Kwana da kwanaki muna ta bayani kan tsari da yadda ya gabata shugaba ya kasance. A yanzu yana da kyau mu ci gaba da bayani kan yadda za a kuma tsara aiki. A tsara aiki da kula da aiki shine a rarraba aiki ta yadda kowane aiki zai zamanto yana kamawa ɗaya ɓangaren domin kammala aiki. Kowace ma'aikata tana aikinta, ƙarƙashin kowace ma'aikata tana da ɓangarori, ƙarƙashin kowane ɓangarori akwai kashi-kashi daban-daban, ƙarƙashin kowane kashi-kashi akwai wato rassa daban-daban, da kowane reshe kuma yana da mutane daban-daban yana aikinsa. Saboda haka kowane reshe na taimakawa kowanne. Mu ɗauki abin da yake ƙarami kamar makaranta, ɓangaren ofishin mudir, principal, ɓangaren ofishin malamai, ɓangaren ɗalibai, ɓangaren masu kula da makaranta, kama daga ban ruwa ga shuke-shuken makaranta da gadin makaranta da share makaranta, ɓangaren kuma daban wanda yake wajen makaranta, wanda shi zai aiko da albashi makaranta, wanda shi ne zai kula da kowa da yake cikin makaranta. Kowane ɓangare idan ya aikinsa daidai kamar yadda aka ayyana masa, aka karkasa ayyuka, to lokacin za mu ga abu ya samu cin nasara, an samu cin nasara. Idan aka samu kowane ɓangare ya aikinsa daidai, to shikenan. Na farko za mu ga babban abin da yake muhimmi anan shine raba aiki. A kan wani asasi ne za a raba aiki? Wani lokaci za a yi raba asasi akan adadin aiki, kamiyya aiki, quantity na aiki. Wani lokaci kuma za a iya kasa aiki akan quality ɗin aiki, wato kaifiya aiki. Wani lokaci kuma kaifiya da kammiya za a haɗa, quality da quantity shine za su sa a raba aiki. Kuma iyakacin yadda aka kiyaye quality ɗin aiki, iyakacin ingancin da zai yi. Saboda haka kaifiya tana da muhimmanci sosai. Abu na biyu, rarraba aiki dalla-dalla. Idan aka rarraba aiki daidai gwargwado, za a samu kowane mutum abin da yake ya iya, wanda zai cancanta da shi za a yi. Kada ka zamanto ka ba mutane aiki ka ce kai ne za ka yi komai, wannan kuskure ne babba. Shugaban ƙasa zai iya sa ido, yana da mutane za su taimaka mishi ya sa ido sosai a ayyuka. Wannan shine muhimmi. Amma ba zai bai je kowace ma'aikata ya aikinta. Idan ya ba ma'aikatar bal aiki, to ya bar su sai aikinsu, amma ya sa kula sosai. Idan ya ba ma'aikatar fetur, ya sa kula sosai, amma kada ya aikin su. Kada ka sake ka ba da kwangila a ɓangaren ma'aikatan mai ba tare izinin san ministan mai ba da ma'aikatan mai. Wannan rushewa ce ga shugaba, bai iya aiki ba, ya shiga ayyukan ɓangarori. Wannan yana nufin rushewa kenan. Kamar yadda bai halatta bai sa wanda bai dace ba, hakan bai halatta ya shiga ba. Sai dai idan shiga su ne suka nemi ya shiga saboda abin ya fi ƙarfin su, to wannan wani abu ne daban, sai ya shiga ko ya sa wani wanda yake iya yin wannan abun shi kuma ya control. Mu ji a wannan raba aiki da kuma rashin shiga aikin wasu mutane da kuma zaɓar wanda yake mai aiki na gari, wanda ya iya aiki. Mai Imam Ali yake cewa a cikin Nahjul Balaga, a cikin wasiƙa ta 31, yana cewa: waj'al likulli insanin min hadamik amalan ta'khuzuhu bih. Ka sanya wa kowane aiki, kowanne daga cikin mutane daga masu yi maka aiki, ka ba wa kowane aiki da za ka, kowannensu aiki da za ka riƙe shi da shi, kowannensu aikin da in yi kuskure za ka saka masa da shi, idan yi daidai za ka yi ba masa. Wannan muhimmi ne fa, ka raba aiki, kai control, ka sa ido. Idan yi kuskure ka riƙe shi da laifinsa, ka ladabtar da shi. Idan yi daidai ka yi ba masa. Fa innahu ahra, mai Imam Ali yake cewa, fa innahu ahra Allah ya tawakalu fi khidmatik.
Wannan shi ne ya fi cancanta da kada su ɗora wasu ayyukanka. Khidmatik ma'ana ayyukanka, istilahi ne na abin nan larabci. Hidima wani ayyuka. Wannan shi ne ya fi kada su ɗora wa juna aiki. Na ɗaya, ba za a samu zargin juna ba. Kana mai gida, kana da yaya uku. Na farko ka ce shi ne yake da haƙƙin ɗebo ruwa a waje. Na biyu, shi yake da haƙƙin share gida gaba ɗaya. Na uku, shi ne yake da haƙƙin wanke tufafin da suka yi dauɗa. Idan ba a yi shara ba, laifin waye? Na biyu. Idan ba a ɗebo ruwa ba, laifin na ɗaya. Idan ba a wanke tufafi ba, gida ya wari da warin tufafi ba a wanke ba, na uku. Amma idan ka bar shi ta ci barkatai, ba ka raba aiki ba, kowa zai ce wane ne bai kula ba, wane ne bai kula ba. Wannan shine Imam Ali ke nufi, shine ya fi cancanta da kada su ɗora wa juna ayyukan juna. Duk da wannan tana da wata ma'ana, ɗora wa juna ayyukan juna ba kawai ɗora zargi ba, ɗora asalin aiki. Wani zai ce ni ba ni ne ai nake da haƙƙin yin kaza ba, amma idan an ayyana masa aiki, an ce kai ne mai shara, kai kuma kai ne mai wanke tufafi, kai kuma kai ne mai ɗora ruwa, an gama. Idan ba a yi ba, kowa an san wanda za a zarga. Wannan formula ce muhimmiya a ƙasa. A ƙasa kowane mutum ka bashi aiki. Na uku, karkasa ayyuka ɗin da adadin mutanen ayyuka ɗin. Kowane aiki, wani aiki yana buƙatar mutum 10, wani yana buƙatar mutum 5, wani yana buƙatar mutum 2, wani yana buƙatar mutum 1000, wani yana buƙatar mutum 100. Kowanne a karanta. Wannan yana nuna cewa lallai fa aiki ne ja, ba ƙarami ba, domin sanin adadin mutanen da za su yi shi kowane aiki shi kan shi isa aiki. So da haka hadafi an ayyana shi, an ayyana program, an karkasa aiki, an rarraba shi, an ayyana aikin ga suwaye za su yi. A kula, karkasa aiki mataki ne na farko da yake zuwa kafin ayyana masu aikin. Za a ce aiki kaza yana buƙatar mutum nawa. To bayan an yi wannan ne fa sannan za a je neman mutanen da suke da wannan sifofin da aka ayyana wannan aiki wanda za su iya. Wannan na huɗu kenan. To wa'anda kuma za su yi wannan aikin fa suna da wa'anda za su taimaka musu, wanda za su sa su a loko loko suna kula. Minista, an ayyana misali ministan fetur, ministan ilimi, ministan kuɗi. Shi kuma ƙarƙashin sa fa zai ayyana waɗanda suke masu kula. Su kuma ƙarƙashin su za su ayyana wanda suke mudirai masu gudanarwa. Su kuma tsakaninsu a ƙasan su kuma za a samu masu tafiyarwa a ƙasa. Su kuma masu tafiyarwa a ƙasa su ne kusa da ma'aikata, su ne kusa da mutane, su ne za a zo banki, su ne za a zo sayayya, su ne za a zo komai da komai wajen su, su ne za a yi aiki tare da su in aiki ne na ƙasa. Saboda haka hawa wajen uku kenan, domin aiki ne mai faɗi, sai an gutsura shi. Kamar yadda bari ba mu wata formula mai kyau. Hukumar Iran idan ta tura mutane aikin hajjiya take karkasa su. Wannan formula ce. Duk zuwan da muke a Najeriya ba mu ga suna kula da irin wannan abubuwan ba. Sau da yawa 'yan Najeriya za ga babu wani wanda aka ayyana ya kula da wani da wani. Kowane majmu'a abokai sun sani, in baka da aboki shikenan. Amma Iran ya suke yi? Sun kula da wannan koyarwa ta Imam Ali domin 'ya'yan gidan ne, sharifai ne da yawa a cikin Iran, sannan kuma biya ta farkin Ahlul Baiti ne. Me suke yi? Duk mutum 10,000 suna da wakili ɗaya. Duk mutum 1,000 suna da wakili ɗaya. Duk mutum 100 kamar dalar gyaɗa aka yi shi. Wannan na sama yana kula da 10,000, amma wannan mai kula da mutum 10,000 ɗin zai mu'amala da mutum 10 ne. A gane, zai mu'amala da mutum 10 ne. Saboda haka a ƙarƙashin shi akwai mutum 10,000. Su kuma 'yan nan masu kula da mutum 1,000 ɗaya su ne zai mu'amala da su. Kowanne zai ringa ba shi report ɗin halin mutum 1,000. Su kuma wa'annan na ƙasa da shi masu kula da mutum 1,000 ɗaya, su kuma sun kasa mutum 1,000 ɗin nan gida 10, wato 100 100. Kowane mutum 100 sun sa mashi shugaba. Saboda haka kullum shi mai kula da wannan mutum 1,000 ɗin zai ga kowanne mai kula da mutum 100, wato mutum 10 kenan. Shi kuma wannan na kasa mai kula da mutum 100, shi kuma ya kasa su gida goma goma. Saboda haka ya kasa su gida 10, ya zamanto kenan sau 10. Shi kuma kowane mutum ɗaya ya sanya masa mutum 10 da zai kula da su. Saboda haka shi ma kullum mutum 10 zai gani. Shi kuma wanda yake kula da mutum 10 yana kula da mutum 10.
Saboda haka duk wani mutum mai mas'uliya yana da mutum 10 da yake kula da su, kamar da gyaɗa. Saboda haka mai kula da mutum 10, idan aka yi awa 5, 4, 3, idan za su je waje tare suke zuwa dama wannan mutum 10. Idan da in case wani abu zai faru kan ɗaya, nan take zai buga wa na samansa mai kula da mutum 100 waya cewa a cikin jama'a ta an samu kaza. Shi kuma wannan nan take zai buga na samansa mai kula da mutum 1000, a cikin jama'a kaza fa tamu waje kaza, jama'a kaza mai lamba kaza an samu kaza, saboda kowace jama'a da lambarta. Shi kuma wannan mai kula da mutum 1000 zai buga mai mutum 10,000, mai kula da mutum 10,000 waya, a cikin jama'a an ta kaza, a cikin ɓangare kaza, reshe kaza an samu kaza. Shi kuma wannan mai kula da mutum 10,000 zai tura shugaba kwata-kwata mai kula da kawo mutum alhazan gaba ɗaya wanda aka sanya, zai gaya masa a cikin jama'a kaza an samu kaza. Saboda haka sai a samu linkin mai sauƙi. Kuma in case din ma kada ya zamanto ka buga na saman ka baka same shi ba, idan kana kula da mutum 10, kana da lambar na sama mai kula da mutum 100, kana da lambar na sama mai kula da mutum 1000, kana da lambar na sama mai kula da mutum 10,000, kana da lambar sama na oga kwata-kwata. Ta yadda shi oga kwata-kwata wanda mutum 100,000 da suka je hajji duk karkashinsa suke, idan baka sami mai kula da mutum 100,000 ba, ko mai kula da mutum 1,000, ko mai kula da mutum 10,000 wanda yake sama sama saman ka, za ka iya buga sama gaba ɗaya ka bashi rahoto lokaci kaza ko lokaci kaza, ƙarfe kaza an samu kaza, matsala kaza a wajenmu. So da haka nan take sai ya ga abu yayi sauƙi. Wannan ba ƙaramin system ba ne na dalar gyaɗa mai muhimmanci. Saboda haka wannan a aikin hajji kenan fa. Hukumar mu ta Najeriya ake yi, wani man aka kai shi bai ma san waye mai kula da shi ba, shikenan ya kama gabansa kawai. A haɗu a Najeriya in an dawo, in an haɗu ma kenan, in ba haɗu ba shikenan har abada. Yanzu ne ma wasu jihohin suka fara kishin mutanensu, suna ɗan kula da su, suna sanya musu masu kula da su. Yanzu ne shi ma kuma ba kamar pyramid ba, ba kamar dalar gyaɗa ba. So da haka wannan ba ƙaramin muhimmi ba ne sosai a kiyaye wannan koyarwa ta Imam Ali da ya samu daga wajen babban ɗan uwansa kuma yayansa manzon rahama, za a taimaka sosai. Don nan zan ce wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, sai lokaci za mu ci gaba insha Allah, sai anjima.